Ta wato Khalifa Muhammad Sunusi na biyu, wato Madrasatul Sahibul Faida Islamiyya da ke take wannan ƙasa ta Tudun Wada. A bisa haɗuwanmu domin taya 'yan uwanmu, 'ya'yanmu, ƙannanmu, watakila iyayen wa'yansu bikin sauka karatun Alƙur'ani mai girma, wanda shine karo na farko da wannan makaranta za ta gabatar na ɗalibai 24 waɗanda za su yi wannan sauka a wannan makaranta. To lallai wannan rana ta zama muhimmiyar rana a wannan makaranta, wanda wannan tarihi da zai kafa a wannan makaranta, to har abada tarihin ba zai zama ya gushe ba ko ya goge daga kundin tarihin ita wannan makaranta. To a dangane da haka ne muke gode wa Allah, muke ƙara gode masa na sahale mana da kuma raya mu da bamu lafiyar da za mu zo mu gabatar da wannan sha'ani a wannan rana, a kuma daidai wannan lokaci na walima saukan karatun Alkur'anin ɗalibai 24 na wannan makaranta. To alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Wannan ke. Abu na biyu, kamar yadda muka sani ne, sai dai watakila mai watini cewa duk abin da ka sa a gaba ko ka ƙudiri aniyar za ka yi sa ko za ka yi shi, Allah ya yi alkawarin cewa idan ka roƙe shi ya wuce maka gaba domin ganin ka gama ko ka fara ka kuma ƙarƙare ko ka gama sha'anin da ka roƙi Allah ya wuce maka gaba a cikinsa, to zai wuce maka. Kuma idan kai masa kai addu'a, to zai amsa maka. To dangane da haka ne wannan sha'ani ko wannan walima ta wannan rana ba za ta zama ta sha bamban da dukkanin sha'anai da suka gabata ba. Za mu roƙi Allah cikin sahalewarsa da za mu fara wannan sha'ani cikin nasara, ya ba mu iko da damar gama shi a cikin nasara. To dangane da haka ne nake roƙon 'yan uwa su bani dama gayyato wanda zai buɗe mana wannan walima da addu'a, domin ɗaya daga cikin waɗannan dalilai da na faɗa a sama. To masha Allah, yanzu za mu gayyato wanda zai buɗe mana taro da addu'a, shine a Sheikh Alaramma Malam Sani. To a takabir ɗalibai da ma manyan ba. To alhamdulillah, a Sheikh Alaramma Malam Sani, don Allah sai aka yi masa abun magana ko kuma nan zai zo, to ala ayya halin dai. Masha Allah.
Yi wa annabi salati, salatin 10 ga annabi. Istighfari da hailala 11 ɗai. Kurakuran mu Allah ya fi mana. Allah sa albarka, Allah sanya alkhairi. Fatiha da Ayatul Kursi da Li'ilafi. Baƙi da suka zo, Allah mai da kowa gida lafiya.
Wannan na official ne.
Na?
Wancan
Sun goma masar.
Eh?
Goma masar.
Fatiha da Salatul Fati. Allah ya amsa.
Da kai da Malam Suleiman, ban muku wayannan ne zan je in yi wankan da.
To, ba wani.
Fitattun da suke damun mu a ƙasar nan, Allah ya yi mana.
Ba matsala, ka je kawai.
Allah ba mu aminci, Allah ba mu zaman lafiya.
In ma ya datse sai a ɗora.
To shi ba damuwa. Ba ka ma.
Karanci Fatiha kafa ɗaya ɗaya. Wannan sauka yaran Allah ya sa musu albarka, Allah ya albarka.
Allah ƙara albarka a wannan makaranta, Allah ƙara mana albarka a ƙasarmu, Allah ƙara mana albarka a jiharmu. Ƙarin Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu haɗa Fatiha gaba ɗaya. Allah sanya albarka wannan sauka. Allah sa albarka ɗaliban, Allah ƙara mana albarka da mu da su gaba ɗaya. Cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sa albarka.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi da buɗe taro da addu'a daga bakin Alaramma Malam Sani, Allah ya saka da alheri. To abu na gaba shine a yayin da muke gabatar da wannan alhamdulillah, mun karɓi bakuncin a Sheikh Khalifa Sheikh Tijjani Sabaru Kawaji, ɗaya daga cikin iyayen ita wannan makaranta. Dan ka daɗe mu ne maka lale marhabin. Sannan akwai Sardaunan Gama Alhaji Babalawan, shi ma mun karɓi bakuncinsa, yana tare da mu a yanzu haka. Dan ka daɗe mu ne maka lale marhabin. To ba da muka saurari addu'a daga bakin a Sheikh Alarama Malam Sani, to yanzu za mu sake neman tabarraki daga wannan littafi mai tsarki kuma mai girma, wanda kusan makasudin haɗuwar mu a nan wajen duk saboda shi ne. Don haka aka waro uku daga cikin ɗaliban ita wannan makaranta da za su zo su yi mana ƙira'a daidai gwargwadon hali. Inda da farko za mu gayyato, wato to ma ce masa shek ɗin ne dai, to ala ayi halin, wato Malam Muktar Musa, wanda zai mana ƙira'a ta farko. A takabir ɗalibai. To Malam Muktar Musa, sai ka ƙara so domin ka yi mana karatun Alƙur'ani mai girma yau.
Shi magana ba. Kai fara. Gaba da shi. Ai nan gurin masu ruwa ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله، إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم، ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد، ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة، إن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا، ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر، ولكن الله سلم، إنه على كل شيء قدير. وإذ يريكهم الله في منامك قليلا، ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر، ولكن الله سلم، إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم قليلا ويقلل في أعينهم قليلا ليخرجوا. صدق الله العلي العظيم.
Allahu akbar.
Barakallahu fikum, sannan barakallahu fika, Malam Muktar Musa. To alhamdulillah, muna ci gaba da saurara karatun Alkur'ani mai girma daga bakunan ɗalibai. To ba da muka saurari Malam Muktar Musa, sannan akwai ɗaya daga cikin ɗalibai mata wanda za mu gayyato, Malama Sayyada Hawwa'u Lawan. A takabir ɗalibai. Yawwa, Hawwa'u Lawan, bismillah. Masha Allah, to ga Hawwa'u Lawan nan ta taho domin ita ma ta yi mana karatun Alƙur'ani. Allah ya miki albarka. To ɗalibai, ba ku ce amin ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
An ɗaga mata baki yawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود، ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال.
وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. صدق الله العظيم.
Masha Allah. To alhamdulillah, mun saurari mai karatun Ƙur'ani ta biyu, ɗaya daga cikin ɗaliban ita wannan makaranta, wato a Sayyada Hauwa Lawan. A takabir, ɗalibai. To alhamdulillah, to Allah akwai 'yan sanarwa guda biyu, musamman ma ga iyayenmu mata. Don Allah, kamar yadda dai muka sani, sai dai a tunatar da ku, yayin da ake karatun Alƙur'ani an ce ku yi shiru, ku nutsu, ku yi sauraro. Ko da ku ba kwa fahimtar abin da Ƙur'ani yake faɗa, amma dai kuna jin ƙira'ar, to wajibi ne a yi shiru, a nutsu, a kuma saurara. To Allah do annabi, yayin da ake karatun Alƙur'anin nan, Allah iyayen mata, in ta kama lalle sai an yi magana, to Allah a yi ta ƙasa ƙasa, saboda babu daɗi ana karatun Ƙur'ani mutum ma bai damu da ma abin da ake ba, kuma yana ci gaba da harkarsa. To korafin da ya zo ne dai ta ɓangaren iyayen mu mata. Alhamdulillah dai maza ba wani korafi. To masha Allah, wannan kenan. Sannan ina mai farin cikin gabatar da abokin aiki na wanda kusan ce tare za mu gabatar da wannan gabatarwa, hususan ma wajen yi wa baki lale marhaban da shehunnai da aka gaba, wato da aka gayyato, wanda su ma za su zo su sa albarka a cikin wannan sauka, shine wato Malam Kabiru Mansur, sakataren ƙungiyar samarin, wato ƙungiyar matasa ta jihar Kano. Malam Mansur, mu ne maka lale marhaban kai ma. To masha Allah, wannan shine abokin aiki na wanda insha Allah za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da baki ɗaya mu ga mun gabatar da wannan walima ta saukar karatun Alƙur'ani. Wannan kenan. To sai mai karatu ta gaba inda za mu gayyato wato Aisha Abdulsalam. Aisha Abdulsalam. A takabir, ɗalibai. Masha Allah. To Aisha, taho taho ki gani. Yawwa, ki sauri.
Na?
Yawwa, to masha Allah. Kuma na ganta ta taso ko?
Ta zo mana babu.
Eh, Aisha Abdulsalam.
Ta zo mana babu.
To bismillah.
Ta zo mana babu ne ba. Wasu maganin sa wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه. قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فناداه الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى، أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم.
بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه. هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. صدق الله العظيم.
Madalla, to barakallahu fiki. A takabir ɗalibai. To alhamdulillah, wannan ita ce mai karatu ta ƙarshe, wato Sayyada Aisha Abdulsalam. To sai abu na gaba kafin mu gayyato wanda zai mana jawabin lale marhaban da kuma girmama manyan baki da kuma sahalewa na mu ci gaba da wannan sha'ani na wannan walima. Amma zan koma ga abokin aiki na domin akwai wasu baƙin da suka ƙara, wato suka ƙaraso, da zai gabatar mana da su da kuma yi musu lale marhaban, sai mu ɗora.
الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma shugaban wannan zama, ma mai girma wakili na shugaban wannan zama, Khalifar Tijaniya, Khalifa Sheikh Muhammadu Sanusi, sarki na 14 a wannan jiha tamu mai albarka, kuma khalifan maulanmu Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu a Najeriya. Masu girma manyan shugabanni, musamman Khalifa Sheikh Tijjani Sheikh Alhassan Sabaru, ɗaya daga cikin iyaye na wannan tafiya a wannan nahiya ta mutu ƙaramar hukumar Nasarawa, da girma babban na'ibi na masallacin Juma'a na Yankaba, Sheikh Malam Tijjani, mai girma Sardaunar Gama Alhaji Babalo, ina kake karatun Alƙur'ani, ina kake hidimar Alƙur'ani? Alhamdulillah, manyan shehunai, muƙaddamai, alaramomi da sha'irai, da kuma ɗan uwa Sheikh Malam Ilyasu, jagora, abokin aiki, shi ma na hango shi a wannan taro mai albarka. To a madadin akwai na hangi ɗan uwa shugaban ƙungiyar Sabar Tijjaniya na ƙaramar hukumar Nasarawa, sai di Malam Nur Kawaji, muna tare da shi a wannan zama mai albarka. To a madadin shugabancin wannan makaranta na Sahibul Faira, Muna gabatar da maraba lale da shigowar kowa da kowa, musamman iyayenmu mata, iyayen waɗannan 'yan sauka da kuma 'yan agaji na Fityanul Islam, 'yan agaji na ƙungiyar Samari Tijjaniya, 'yan agaji da kuma jami'an tsaro na farin kaya da kuma masu sa kaki 'yan sanda. Dukkan ku dai mune muku barka da zuwa lalai da shigowa wannan taro mai albarka. To kamar yadda mai girma jagoran gabatar da wannan taro ya fara gabatarwa, Alhaji Musa Inya, wanda ni mataimakinsa ne a cikin wannan aiki, shine jagoran wannan gabatarwa kamar yadda ya faɗa don Tijjaniya. To ai Tijjaniya tana da faɗi. Ita Tijjaniya ita ce ɗariƙar gabaki ɗaya, ita ba ƙungiya ba ce. Ita Tijjaniya hanya ce ta Allah wadda ake bi a sadi tsira. Amma a cikin Tijjaniya to an yi ƙungiyoyi da yawa waɗanda suka yi daidai da zamani, suke tafiya tare da zamani. Domin duk abin da ake kallo, idan zamani ya zo sai a kawo wani salo wanda zai daidai da zamanin. Saboda haka tun zamanin Shehu Ibrahim ya kafa mana ƙungiyar Fityanul Islam. To mu kuma a wannan zamani namu wanda aka kafa ƙungiya ta Samari Tijjaniya, wadda za a riƙa ganin 'yan agajinta da kaki kore da ruwan madara, to su ne 'yan agajin wannan ƙungiya ta Samari Tijjaniya. To alhamdulillah 'yan uwa, yanzu za mu gabatar da Khalifa Sheikh Tijjani Kawaji, wanda zai sanya albarka a wannan taro mai albarka, saboda taron muna so a yi shi cikin gaggawa. Sannan idan Allah ya sa shehunanmu sun ƙaraso wannan wuri, to za a gabatar da mai jawabin maraba don ya haɗa gaba ɗaya ya yi kowa da kowa lale marhabin da shigowa wannan taro mai albarka insha Allah. Khalifa, sai mu ce
Kafin Khalifa ya shigo, ai na ga akramaka lahu na ga shine zai yi wannan bayani na lale marhabin da kuma ba mu ko sahalewa na cewa a ci gaba da wannan walima domin a ɗora tun daga inda zai tsaya zuwa ƙarshen wannan walima. Kuma kamar yadda ka faɗa, ba da ya gama wannan ne, to shi za mu kirawo wato Khalifa Sheikh Tijjani Sabar Kawaji, inda zai yi nasiha da kuma jawabi akan mahimmanci da kuma falalar da take tattare da Alƙur'ani mai girma. Wannan shine abin da a Sheikh Tijjani Sabar Kawaji zai mana. To amma bari mu gayyato ɗaya daga cikin iyalan Alhaji Yahaya Mai Mai, wanda shine zai mana bayanin lale marhaban, wato Alhaji Muntari Lale. Alhaji Muntari Lale, mu ne maka lale marhaban. Sai ka hau wajen abun magana domin ba mu dama da kuma sahalewa. Ko ya ɗan tashi? A to yawwa, sai ai duka mun zama mu. To masha Allah, ranka yi. Bismillah, hanya na.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Manyan baki maza da manyan baki mata, iyayenmu ne muku maraba da zuwa wannan sauka ta Alkur'ani. Mu da yake wannan sauka dai mu ba za mu ce ta farko ba, domin abu an daɗe ana yin sa a cikin gida har Allah ya sa kuma ya bayyana ya fito gari kowa ya sani. Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah ya sanya albarka a ciki. Kamar yadda aka nema cewa na sahale to kuma lokaci a taƙaice ba zan ja dogon bayani ba, na sahale. Ubangiji Allah ya sa albarka a wannan taro, inda aka taru lafiya Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, a takabir ɗalibai. Barakallahu fikum. Masha Allah, to yanzu alhamdulillah komai ya yi daidai kuma sha'ani ko walima za ta kankama. Inda kamar muka faɗa ta ni a sama cewa yanzu za mu gayyato malami mai jawabi na gaba wanda zai mana nasiha kamar yadda muka faɗa akan falala da kuma amfanu masu tarin yawa wanda na san sai dai a faɗi iya daidai gwargwadon hali da suke tattare da Qur'ani mai girma. To yan uwana maza da mata, ku bani dama in gayyato ko gabatar da Ashek Khalifa Tijjani Sabaru Kawaji. A takabir ɗalibai.
Masha Allah, to sai a saurara da kyau a kuma amfana da abubuwan da za a ji a wannan nasiha da za mu ji daga bakin malam. Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mai girma na madama da kuma Sardaunan Gama da dukkan dai wanda da ya kama sunansu ba tun da tashi yanzu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To alhamdulillah, ni ban zaci ma za a gaishe ni ba saboda ba na ban ga ina da cikin wanda za su yi bayani ba. To kuma an ce ai nasiha. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Shi dai alqur'ani baki ɗayansa ai nasiha ne, kuma da Allah ya sa yanda Allah wa alqur'ani muna aiki da shi a kashi 10, kashi 1 mai aiki da shi, da mu samu kanmu a cikin wannan halin ba. An tambaye ta tana Aisha mai ɗabi'ar manzon Allah, ta ce kulku huwa alqur'an. In kana so ga ɗabi'ar manzon Allah, kalli Qur'ani. Qur'anin nan kana buɗe baki kana ce a'udhu billahi, to zancen Allah ne. Ba wani abin da ya rage mana a bayan ƙasa, tunda manzon Allah ya ce na bar muku abubuwa guda biyu, shine abubuwa guda uku da ya ce ko na farko san 'ya'yan gidansa, na farko san manzon Allah, sai 'ya'yan gidansa, kuma karatu alƙur'ani. To haka ka haɗe duk baki ɗaya sun haɗe waje ɗaya. San manzon Allah shine gundarin dukkan abin da ake nema. Idan san manzon Allah ya samu, to aiki da alƙur'anin zai samu. Idan ka karanta harafi ɗaya, an ce Allah za a baka lada 10. Kuma ya ce alif lam mim, ban ce harafi a alif harafi lada 10 za a baka.
Yan sauka da ake so a gansu daga lokacin da za a gabatar shi ne su rinka fitowa.
Alif ce alif za a baka lada 10 aƙalla kenan. Ka karanta Qur'ani ba alwala za a baka lada 10. In kuma da alwala, to aƙalla za a baka lada 30 ko sama da haka ko 100 ma. Kuma wani ma za a lullunka masa akan kilasi ne na mutum shi ake duba. Wani kuma za a linka masa lada ba iyaka gwargwadon adadin ikilasinsa a wajen Allah. To yan uwa, abin da ya kamace mu, Ƙur'an nan ya kamata mu dawo mu koma a kansa. Turawa sun zo sun tafi, amma har yanzu aiki ake da lamarinsu. An aje alƙur'ani, wanda da an tsaya yadda alƙur'ani yake, da mu samu kanmu akan wannan abu. Wanda manzon Allah ya ce Qurayshawa ku ne masu mulki mutukar kun tsaya akan abin da yake kai. Amma da suka bari ba da suka samu kansu. To haka mu ma yanzu kun gare har da muke ciki, mu ne muke kan gaskiya, mu ne tare da manzon Allah, amma kuma ga yanda ake kawo aka ɗauke mu, wanda ma har ya zama za a faɗi wani magana akan manzon Allah kuma aka cewa komai. Wanda da an tsaya an riƙe alƙur'ani ne kamata, wallahi da duk abin da za mu yi, Allah ne zai taimaka mana akan abin da muke yi. Wanda manzon Allah ya ce akwai wani lokaci zai zo suna da yawa, amma kuma yawan nasu ba zai zama ya zama cikakken amfani ba saboda rashin riƙe abin da Allah ya zo musu da shi. To saboda haka ‘yan uwa, lalle ne Mu tsaya mu komo yadda ake misali idan aka zo sallah, yadda za ka ga an bi liman wajen kabbara da komai ana bin liman, amma kuma za ka ga wajen mu'amala ba magana wani shugaba, wanda kuma na abin shi ne matan baki ɗaya. Na farko mu dawo mu girma junanmu, a dinga ganin girman na gaba. Da a unguwa za ka samu mutum lattijo ne ma, ba malami ba ne, amma lattijo ne, amma duk abin da ya faɗa ana koyi da wannan abin magana ta saboda zaman sa lattijo. Bare kuma a ce malami ne. To yanzu ba maganar malami ake ba, aka fara taɓa malaman, bayan haka aka koma sama taɓa shine waliyai, har aka yi gaba zuwa annabawa, zuwa sahabbai, har kuma dai aka yi gaba wanda abin da ya kamace mu mu komo yadda su mutanen farko suke, za a ga kowane mutum ana ganin mutuncin kowa, yana ganin mutuncin na gaba, wanda Allah ya faɗa: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara kaseera. Laqad kana lakum uswatun, koyi kyakkyawa ta gare ku ga wanda yake ƙaunar Allah da ranar lahira, kuma yake ambatan Allah da yawa. Kuma Allah yana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana dukkan alfasha da abin ƙi, amma ta ƙaƙa sai an tsaya an ba da abubuwan shine na ƙasar da farillai da sunan da nafiloli da kamata. Idan haka bai samu ba, za ka ga an zo an yi sallar, amma kuma abin da ake nema na natijar bai samu ba. To yan uwa, a wannan yan kalmomi aka cewa ba da shiri aka ban san cewa zan ce wani abu ba, amma tsaye a wannan yan kalmomi ke cewa waɗannan ɗalibai Allah saka da alheri da iyayensu, kuma ku ɗalibai, shi alƙur'ani idan aka sauke shi to lokacin aka fara, ba wai aka sauke a sauke kenan ba. Ba wani mutum mai daraja a lahira irin makarantar Ƙur'ani, wanda kowane mutum za a aikinsa ne za a biya shi tun ana wanda ke makarantar Alƙur'ani idan ya je lahira bakin darajarsa bakin ladansa, wata takala ce bakin darajar kawai za ka taka kenan na daga shine girmanka a wajen Allah, a wajen Qur'ani. Da Allah na cewa li kullin darajatu mimma amilu, kowanne akwai daraja da abin da suka aikata. Bakin darajar ka bakin girman ka wajen Allah, wajen Qur'ani, bakin aikin da kai na Qur'ani shine darajar ka wajen Allah. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya ta mana, Allah ya sa a tashi lafiya, yanda aka fara wannan zama lafiya Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Allah ya saka da alheri a Sheikh Khalifa Tijjani Sabaru Kawaji da wannan bayani da kai mana, gashi takaitacce amma kuma mai cike da tarin albarka da kuma tarin ilimi kuma gamsashe. To muna ƙara addu'a Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah, ƴan uwana maza da to alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yadda kuka gani gashi waɗanda muka tattara a gare su ko domin su, wato waɗannan ɗalibai 24 na wannan makaranta da za a yi bikin walimar saukar karatun alƙur'anin nan nasu, wanda muka ji falalarsa da ɗimbin amfanin da yake cikinsa tun daga zamanin zamuna har zuwa yanzu. To lallai wannan abu ba ƙaramin al'amari ba ne. To muna daɗa jaddada godiya kuma da godiya ta musamman ga haƙurin da ake nunawa da juriya da ba da haɗin kai na wannan zama da ake yi. To muna dab da Mu fara abin da ya tara ma wajen. To sai dai duk kafin mu yi haka, muna yi wa Alhaji Umaru Husaini, shugaban Amata na ƙasa, shi ma ya bayyana a wannan waje, muna tare da shi. Ranka daɗe, mu ne maka lale marhabin, barka da zuwa, da fatan za mu ci gaba da wannan biki har lokacin da za mu tashi. Mun gode ƙwarai da gaske. To da sahalewa da kuma izini na a Sheikh Khalifa Sheikh Tijjani Sabar Kawaji, za mu gayyato na'ibinsa, wanda da baya da muka ji falala da amfanin Alƙur'ani mai girma, to sannan kuma ba samun falalar da Alƙur'ani mai girman ba, to sai an tashi fa an nemi iliminsa. To kuma idan aka nemi aka sami ilimin nasa, to fa sai an yi tarbiyya yadda za a gudanar da ilimin nasa. To a dangane da haka zai za mu ɗan tsakuri ko da minti kaɗan ne mu ba wa wato a Sheikh Malam Tijjani Badawa, inda zai yi ɗan jawabi da sahalewar wato a Sheikh Khalifa Tijjani Sabar Kawaji, shi ma akaramakallah ya zo ya ɗan yi mana tambihi ko jan hankali akan wannan maudu'i na tarbiyya da kuma neman ilimin karatun Alƙur'ani. Ɗan uwana maza da mata, ku bani dama gayyato Malam Tijjani Badawa. A takabir ɗaliba.
A ‘yan uwa, musamman shehi da kuma halifa, muna so a mana afuwa. Kamar yadda aka sanar cewa akwai manyan shehunai waɗanda aka gayyata a jihar Kano waɗanda za su zo wannan taro kuma su gabatar da jawabi. To alhamdulillah, kasancewar taron an fara shi, sai sa muka bai kamata a bar wurin, tunda akwai halifofinsu, to bai kamata a bar wurin haka ba. Sai sa muka ce tunda halifofinsu sun samu halartowa, to abinda ake nema ya samu. To sai sa muka yi wannan tsiye ya mana abuwa, muka ce a gabatar da halifa, sannan a gabatar da na'ibi shi Malam Tijjani Badawa, dan su replacing din wannan wurin kafin isowarsu. Wannan shine dalilin da yasa aka yi wannan tsiye. Sai mu ai mana abuwa ɗan uwa. Assalamu alaikum.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan sallama da tahmidi da salati ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da kuma miƙa gaisuwa ta da nake a gaban wannan babban bikini, babban wakili na shugabanmu, masoyin waliyai, gidan wato ainihin waliyai, gadon waliyai, matattarar abin da aka samu nan da kai da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shine Baitu Amir Abdullahi Alhaji Abdullahi Bayero. Ina wa wato ainihin wakilin sarki barka da zuwa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara muku lafiya. Wanda suka ɗauki nauyin wannan jagoranci zuwa wajen nan namu da kuka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma halifa, babanmu, malaminmu, shugabanmu, Allah ya saka masa da alheri da gabatar da ni da aka yi a ƙarƙashin wato ainihin jagorancinsa. Malam Aminu Mai Diwani, Allah ya saka masa da alkhairi da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara masa alkhairai. Shine ɗan ƙarami, shine babba. Allah ya tara masa alkhairai ga sunan wanda suke babu iyaka, ga diwani, ga alƙur'ani, wanda manzo Allah Tabaraka wa ta'ala sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin hadisi inda yake faɗa yake cewa ta'allamu alqur'ana wa 'allamahu, ku koyi alƙur'ani kuma ku koyar da shi. An yi tambaya game da sha'anin shi alƙur'ani. Shi alƙur'ani shi gaba ɗaya sunansa ilimi baki ɗaya. Akwai wanda zaka ji na cewa ilimin qur'ani ya ta ilimin wal qur'an. Ai shi alƙur'ani shine ilimin baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ma farratna fi kitabi min shay. Duk abin da ka sani a cikin alƙur'ani, abin da yake a duniya gaba ɗaya, wanda aka sani da wanda ba a sani ba ma baki ɗaya, to ilimin sa yana cikin alƙur'ani. Saboda haka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya sauka da wannan alƙur'ani daga baitul izza har zuwa wannan wato ainihin sarari, wannan sama ta farko, wanda daga nan ne ake sauko da alƙur'ani gwargwadon buƙata da ake yi. To wannan shine da yasa ya ja hankalin wanda suka gabatar da ni kan cewa to gashi an ce alƙur'ani.
To ya kuma aiki da shi? Shi ko dama ƙa'ida Alƙur'ani aiki da shi, wani tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa, yana faɗa yana ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwajan. Saboda haka shi Alƙur'ani hanya ce wata ke siratul mustaqim, hanya ce ta shi Alƙur'ani. Allah ambace shi da nuru, Allah ya ambace Alƙur'ani da shifa. Wani tabaraka wa ta'ala ya yi ba Alƙur'ani da kansa cewa la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Saboda haka shi ta ko ina Alƙur'ani in dai ka biyo masa, to shikenan ka zo ka shiga wato ainihin haziratul Rahman, ka zo ka shiga wato ainihin fada wadda take ta Ubangiji wanda ke mai rahama. Da haka farkon wanda aka gani ya yi koyi da Alƙur'ani shine sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine akan abu guda ɗaya zuwa na biyu, shine gaskiya da amana. Wanda shi halifa ya ce da a ce mun ɗauki wani abu ƙwaya ɗaya daga cikin abin da Alƙur'ani ya zo mana da shi, da mun zauna lafiya, da mun ci ribar abin da muka sani. Saboda haka wata rana daga cikin sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka haikaita a cikin Hisnu cewa wani sahabi ya rasu, zai rasu, aka yi ya karɓi kalmar shahada, kuma sai da abokantaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya zama cewa ya kasa. Da ya kasa sai aka tambayi menene, yana da uwa? Aka ce eh. Aka tambayi uwarsa me tsakanin ki da shi, ta ce sai alkhairi. Matarsa sai alkhairi. Ya ce to me ya ja masa wannan? Aka ce yana da ɗa ko ya? Aka ce eh. Ya ce to a nemo ɗan. Aka ɗauko wannan ɗan, aka zo aka koya masa ba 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 ba. Ana karanta masa ba'un, sai gashi mutumin ka da kansa yake ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wani falalar Qur'ani kenan. Saboda haka aiki da Alqur'ani kala kala ne. Akwai aiki da Alqur'ani wajen karanta shi, kamar da Allah yake cewa wa rattil Qur'an tartila. Mutum ya karanta Alqur'ani karantawa, ya jeranta karanta shi kamar da ya kamata, yadda masu malamai na wato ainihin malaman tajwidi suka ce za ka karanta Alqur'ani tun daga a'udhu billahi da sharɗi, ka ce bismillahir rahmanir rahim da sharɗi, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin da sharɗi. Haka wajen kalma, wajen fuska huɗu aka wajabta cewa mutum zai iya karanta Qur'ani. Amma fuska ta ƙarshe shine ka gama wala dalin ka ce a'udhu billahi, ka faɗi haka ko ka haɗa da wata sura, aka ce wannan shine bai yi ba. Amma za ka yi wasu da jami'i, za ka yi kaɗin jami'i, za ka yi haka, duka an riga an faɗa. Kaga wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutane shi ma su sani game da sha'anin shi Alƙur'ani ne. Sannan kuma aiki da Qur'ani, waye ya nuna mana aiki da Alƙur'ani bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama? Shine sayyidina Abubakar Siddiq, khalifa na farko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance mai koyi da manzon Allah a aikace, ba wai magana a baki ba. Domin wannan shine babban abin da yake damun mu a yanzu halin da muke ciki. Alƙur'ani nan gashi a hannunmu, amma aiki da shi ya gagara. To ya kamata mu koma mu koyi da waɗannan manyan bayin Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Kuma su shi sai na Abubakar, ai hudubarsa ta ƙarshe kamar abin da ya faɗa, hudubarsa farko da ya faɗa, ya ce kafa ku gani ni ne shugabanku, ku tsaya ku zura min ido, ku sa ido a kaina, duk abin da kuka ga na yi ba daidai ba ku zartar da ni dai in shirya in gyara. Wannan shine abin da ya kamata mabiya su yi wa shugabanni, sun kuma shugabanni su ajiye kujerar da suke kanta, su dawo su zauna tare da mutane, su dinga suna nan kan kujerar amma kuma suna tafiya suna mu'amala tare da mutane. Yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ne ɗabi'arsa a aikace, shine abin da kuma sahabbai suka gada a aikace. Bayansa sai na Umar bin Khattab, shi ma haka yake. Dan shedan ma ƙarshe shedan kansa in ya gano sai na Umar ya biyo hanya, shi sake hanya yake, saboda baya yarda da gaskiya da rashin ta. Duk abin da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, sai na Umar ƙoƙari yake ga ya aikata shi kamar yadda yake. To don haka mu ma muna koyi fa da waɗannan manyan sahabbai, gilagizai manya-manya. Sai kuma wa? Sai na Usman bin Affan. Sai na Usman bin Affan, duk irin kuɗin da ya kashe, wanda shi wani Ibrahim Gausul Azam yana faɗa cewa sai na Usman bin Affan ya kashe kuɗi, ya yi alheri a cikin musulunci, alheri. Saboda haka shi ne farkon wanda ya fara buɗe da wannan masallaci na manzon Allah.
Ya saya aka sake buɗawa aka yi abin da aka yi. Kuma malami ne na Ƙur'ani mai koyarwa, yana koyar da Ƙur'ani. Saboda haka in aka auna sai a gani su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Alƙur'anin da ilimin sa gaba ɗaya suke tafiya, ba su ware cewa a wannan shine ilimi, wannan kuma shine Alƙur'ani ba. Shi Alƙur'ani shine ilimin gaba ɗaya tun ɗazu kamar yadda na faɗa. Saboda haka a cikinsa ne ake samun komai. Ilimi ɗa ne na Alƙur'ani, amma Ƙur'ani shine uba. Ta ba yadda za a yi Ƙur'ani ya tafiyu da gudana sai da ilimi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce al'alimu wal muta'allimu sharikani fi ajr. Da malam da almajiri abokan tarayya ne a cikin lada. Saboda haka kowa ya girmama kowa a cikin su. Da haka ilimi wato wani irin abu ne wanda yake haske ba duhu ba, wanda duk Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi dukkan alheri baki ɗaya. Inda ban tabaraka wa ta'ala ya duba a cikin Alkur'ani, ka duba gaba da baya ba wanda za ka gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya roki Allah ya masa wannan abun banda ilimi. Inda a cikin suratul Taha Allah yake cewa qul rabbi zidni ilma. Saboda haka ilimi shine wato ainihin ginshiƙin rayuwa, shine komai na rayuwa. Wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo an tambaye shi da kuma ya bata, yana walillahi al-mashriq wal maghrib, sai ya ce kun yi yamma ku gan shi ba? Ya ce ku koma yamman ku duba. Da aka yi yamma sai aka je sai aka samu raƙumi. Sai aka ce to ko ya koma irin abin nan da ake na duba ne, sai ce wallahi da Qur'ani ya gane. To saboda haka komai yana cikin Alƙur'ani. In ka dubi Qur'ani komai yana cikin. Turawa da hikima da duk abin da suka samu na ci gaba gaba ɗaya sun samu da menene? Da Qur'ani suka samu. A lokacin da kafin zuwan Alƙur'ani shine ilimi, Turawa sun ga mutum mai riga kamar mai gabatar wannan farar rigar nan kan irin ta Larabawa da suke tafiya, gudu suke suna ɓuya wasu sun ga fatalwa. Saboda su a lokacin su san komai ba sai wannan abin da kuke gani ana nuna a fim. Dan wata wannan ganye da wani abin nan, ɗan leda, ɗan fata, da ƙaho, da a zura azzakari a ciki, shine babba kenan fa. Zai sa ƙaho, zai sa azzakarinsa a ƙaho ya abin da ya fito da ɗan ɗaure-ɗauren igiyoyi. Saboda haka in suka ga musulmai suna sa kaya irin wannan, gudu suka dinga da farko. Saboda haka ilimi ba ƙaramin lamari ba ne. Ku duba ku ga Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu Abul Abbas, lokacin da ya zo wato ainihin garin, wato ainihin Adama, wato ainihin garin, wato ainihin Fas, ya zo ya haɗu da malamai a wannan lokaci. Amma shigowarsa wannan lokacin ba a daɗe ba, fatawoyi na ilimi suka gangaro. Sai ga Shehu Tijjani a ɗan lokaci kaɗan duniyar ilimi ta wannan lokacin ta malamai sun sallama masa a cikin ilimi da fatawoyi wanda suke gagarar sun musulunta, wato ainihin wanda suke masu nauyi a gane su. Amma Shehu Tijjani take ya musuluntar da mutane su saboda me? Saboda yana da jagoranci a cikin Alƙur'ani, fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Haka duk mutumin da yake son ya samu ilimin ladunni kuma Allah ya bashi ikon aiki da abin da ya sani da fatahi akan ilimi, to gashi nan ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Jin tsoron Allah shine babban lamari. Sannan bayan wannan mun samu wani babban jagora a wannan hanya ta ilimi ita ma, kamar yadda aka yi magana cewa a magana akan ilimi, to shine Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ya zo a wannan karni da ya gabata, malaman duniya gaba ɗaya, hatta wanda ma ba malamai ba sun sallama Shehu akan ilimi. Ya yi fatawoyi kuma an amfana da fatawarsa har yanzu. Dan lajana ta malaman duniya wadda take shugabancinta a Saudiya a yanzu gaba ɗaya, Maulana Shehu Ibrahim shi ne ya kawo da wato ainihin a kafa ta. Ya ce ya yi musulmai su taru a irin wannan zama, ya zama ba za a tattauna akan matsala ta ilimi ba, ta makoma akan addini. Aka ce to ya za a yi, kai ne shugaba? Ya ce a aka yi, ya ce aka ce to an ba shi sakatare, ya karɓi sakatare. Saboda haka da ilimi ne Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kafa wannan rabida ta musulunci ta duniya baki ɗaya wanda take da kujerar zama a Saudiya. Kaga wannan iya wannan kadai zaka san cewa ashe ilimi wani abu ne wanda Shehu Ibrahim yana nunawa a halin da yake ciki, baki irin a yadda ya faɗa a kalmarsa, mu ko fari kal a wajen mu Ya ce fa shi duba shi ne yake da wannan. To himma da tashi tsaye a aikata abu ba ƙaramin labari ba ne. Dan uwa, dan Allah ina roƙo daga kaina da zuwa sauran wanda suke sauraro na a wani wajen, daidai gwargwadon abin da mutum ya karanta ya fahimta akan a harka ta ilimi, ya ƙoƙari ya ga yana ɗabbaka wannan abu. Kar mutum ya ce sai ya tara ilimin da muka ga an tara yanzu, an kuma ana zagin sahabban Annabi shi, an zo an tara wannan ilimin, an sani, an haddace, an ɗauki bayan Allah da suka gaji waliyai, waliyai da suka gaji sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, an zo an yi kashi kashi, an ce ma ba musulmai ba ne. Duk wannan ilimin mun gani duk a takarda aka karanta shi, wasu ne suka rubuta, ba Allah ne ya saukar ba, ba manzon Allah ne ya ce ba. Haka kawai wani mutum ne ya ɗan iya larabci da yana da ya san mantiq, ya san nahawu da sarfu, ya san balaga da aduri, shikenan ya zo zauna ya abin da ya ga dama, duk ya bi mutane ya jefa su a wuta, wanda yake so ya sa su aljanna, wanda kuma babu ai ba abin da Allah ya ce a haka a ciki, ba wanda manzon Allah ya ce a haka. Saboda haka abin da Allah ya faɗa shine a riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma bai bari ba, ya ce to ni kuma ga abin tawa wasiyar, waɗannan sahaban ku riƙo da su, kowa kuka riƙe a cikinsa daga cikinsu, to wannan za su kai ku zuwa ga hanya ta tsira. To shine fa mu muka samu shehinanmu suka samu wannan salsala, mu kuma muka zo muka ci gaba da kai muke kai a yanzu. A zaton mu yanzu muna bin shugabanninmu na musulunci, muna bin shugabanninmu waɗanda muke tare da su, ga su a gabanmu, muna alfahari da ku. Allah ya Ubangiji ya ƙara lafiya da zaman lafiya, wannan makaranta Allah ƙara mata albarka. Kafin in rufe, babban jagora wanda Maulana Musa Ibrahim yake faɗa, yake cewa kun yi sa'a da Allah ya ba ku Shehu Usman, Shehu Usman ɗan Fodiyo. Ya ce kun yi sa'a da Allah ya ba ku Shehu Usman. Haka shi yake faɗa. Ya ce in kuka riƙe littafan Shehu Usman kuna karanta kuna bibiyar su, ba za ku ɓata ba, ba wanda zai zo ya fitar da ku daga hanyar da kuke kai. To ko kin karanta irin wannan littafai muka yi, muka kama na wasu bayan muna da su cikakku. Muna da littattafai na Shehu Usman masu yawa, da Shehu Abdullahi Gwandu, da Shehu Muhammadu Bello Bello, muna da su. Shehu Ibrahim shi kaɗai abin da ya bari na littattafai wanda aka buga a yanzu ba za a gaza 40 ba. Shehu wato ainihin Abubakar Atiku yana da littattafai sun fi 300 da ya rubuta. Shehu Muhammad Nasir Kabara Aminu Jaishi yana da littattafai sun fi 300 da ya bari. Shehu Sani Kafinga yana da littattafai da yawa wanda ya bari. Shehu Sani Sa Mai Hula yana da littattafai aƙalla guda biyu ko uku. Manyan malaman mu irin Shehu ba cikin zangon bare bare. Kai akwai malamai waɗanda suke a garin nan suna da littattafai da suka yi. Ina roƙo dan Allah, kamar yadda na ga Halifa Isa Karabi wata ran ni da shi muna zaune, ya ce Halifa, mahaifanku sun yi rubutu sun bari, kuna da damar da za ku buga littattafan mu ma mu amfana. Ku yi ƙoƙari ku fito da irin wannan, kuna da dama ku buga. Ku buga, mu almajirai ba mu abin ba mu da komai sai salatin Annabi, kuma ba mu da kamfani, kamfanin mu kenan salatin Annabi. To Allah ya hore muku ku yi abin da ya kamata. Saboda haka ina kira ni ma a yanzu a wannan kalma da na faɗa, da Allah dan Annabi jama'a, abin da Malam Aminu ya rubuta na daga wasu tarikai da wasu abubuwa da ya rubuta wanda Allah ya buɗa masa, a taimaka masa shi ma ya buga irin wannan abubuwan don a samu amfani a cikin wato ainihin musulunci. Muna fata Allah saka da alkhairi, wannan taro Allah ƙara masa albarka. Muna fatan Ubangiji Allah maimaita mana, Allah mai da kowa gida lafiya. Da wannan ƴan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a takabir ɗalibai. To alhamdulillah, masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske a Malam a Sheikh Tijjani Bada da wannan dogon bayani, da kuma ƙara godiya ga shi a Sheikh Khalifa Tijjani Safaru Kawaji da sahale mana da kuma bamu wannan dama muka gayyato na'ibin sa ya mana wannan jawabi. Malam, mun gode ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi. To kafin mu tafi abu na gaba shine muna masu farin cikin shaidawa al'umma muna tare da a Sheikh Umar Sani Fagge, wanda ya zo daga Fagge, ɗaya daga cikin manya-manya kuma jigajigan malaman da muke alfahari da su a Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Sai dai ya samu wakilcin a Sheikh Malam Ibrahim Adahama, wanda shi ma ba ƙaramin wakilci ba ne. Mune maka lale marhaban ya Sheikh, a madadin mai girma Sheikh Umar Sani Fagge. Malam, kana da bayani ne?
Na'am, to alhamdulillah, yan uwa, a daidai wannan lokaci da ake gabatar da wannan jawabi, mun samu isowar wasu daga cikin manyan baƙi a wannan zawiya mai albarka, a wannan makaranta mai albarka.
Akwai Saidi Malam Mutaka Gezawa, na'ibi na masallacin Juma'a na Gezawa, ya samu shigowa wannan taro mai albarka. Mu ne masa barka da zuwa a madadin shugaban wannan makaranta, Saidi Malam Aminu Tudun Wada Mai Diwani. Da kuma mun samu isowar babban liman masallacin Juma'a na Sheikh Yusuf Adam da yake gama, shine Sheikh Malam Adam Mangoro, shi ma mun hange shi, mu ne masa barka da zuwa. Sannan akwai babban shehinmu Sheikh Malam Ahmad Gawuna, shi ma ya shigo wannan taro mai albarka. Saboda haka madadin kwamiti na wannan makaranta mu ne musu barka da zuwa, da kuma iyaye da waɗanda muke iya hangowa. Akwai Saidi Malam Sunusu Kuka Uku, shi ma mun hango shi ya shigo wannan taro. Saboda haka shi ma mu ne masa barka da zuwa wannan taro mai albarka. Alhamdulillah.
To masha Allah, Allah ya saka da alheri, abokin aiki Kabiru Mansur. To abu na gaba shine, do Allah za a ɗan yi mana afuwa kaɗan inda za mu yaki ce ko da minti 3 zuwa 5 haka, inda za mu gayyato, kafin mu ji abin da yake a jadawalin gabatar da wannan taro, mu gayyato Alhaji Umar Usaini, shugaban Amata na ƙasa. Mu ƙoƙarta saboda abubuwan ne da yawa, amma saboda ƙauna ya binciko wannan lokaci dai ya ce bari ya zo, ko ba komai dai ya ɗan tofa albarkacin bakinsa, domin waya ake ta yi. Shi ne shi to Allah yana neman alfarma, babu kuma inda ba a yin ta. Muka ce to bari mu yakice wannan 'yan mintoci mu bashi domin ya zo ya yi wannan bayanin nasa a taƙaice kafin mu kirawo Malam Abba. Eh, gaskiya ne. To ranka daɗe, muna fatan za a yi mana wannan alfarma domin ba shi wannan lokacin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله, godiya ta tabbata ga Allah, sarkin da ya halitta ya ba ta farko da ƙarshe, amma shi ne da farko bai da ƙarshe. Ina gode masa. Na shaida Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, ya kaɗaita Allah, ya bauta masa. A haka mutuwa ta riske sallallahu alaihi wasallam. Allah ka da tsira da aminci da gare shi da yan ɗakinsa da sahabbansa da dukkan musulmin da suka gabata da wanda suke raye, wanda za su zo bayan. Mai girma kuma mai wakil mai martaba a wannan guri da shugaban wannan makaranta da kuma bujiman shehunai wanda suka yi bayani a wannan guri mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Saboda ba zan iya zama har ƙarshen wannan ba, akwai wani taron za mu tafi, take so nima miƙa gaisuwa ta ga wannan manyan mutane da kuma zan sa albarka ga wannan ɗalibai su 24 da kuma malaman su 10. To zan ba kowanne ɗalibi ana naira 500 500, wani ke a ɗanka musu a hannunsu, ba na malamai ba. Su kuma malaman ma su ma su karɓi naira 500 500, gaba ɗaya zama naira 17,000, wanda yake nima na Allah wa barakatu na shi a yi ba za ku bar da ni. To aka yi ko? To assalamu alaikum.
Masha Allah, Allah ya saka da alheri, Allah ya kai gaban annabi. Masha Allah. To kuma yadda kuka ji wannan bayani, gudunmuwa ce ga ɗaliban nan, ɗalibai su 24, an ce a danƙa wa kowannen su naira 500 500. Sannan akwai malamai su ma an ce kowannen su a danƙa masa 500 500. Haka ne ko? Inda aka yi lissafi, kuɗi jimilla ya kama naira 17,000. To Allah ya saka daga alkhairi, Ubangiji Allah ya sa a ɗauka a gidan aljanna dan alfarmar Sayyidina Rasulullah. To a karmakalla, to mu je.
To alhamdulillah, yan uwa, a daidai wannan lokaci da shugaban Amati yake gabatar da jawabi, Mun samu isowar ɗaya daga cikin iyayen wannan zawiya, iyayen wannan makaranta, shine Khalifa Sheikh Malam Mustapha Madabu, tare da tawagarsa sun shigo wannan taro mai albarka. Saboda haka, a madadin shugaban wannan zama da kuma shugaban wannan makaranta mai albarka, mune maka barka da zuwa da shigo wannan taro mai albarka. Kuma akwai sanarwar da aka ce akwai wasu da hukumar wannan makaranta ta zaɓa, wasu manyan mutane wadda hukumar wannan makaranta ta zaɓe su ganin irin gudunmawa da suke bayarwa, za ta gabatar musu da satifiket na girmamawa. Saboda haka su kansu nan gaba kaɗan za a sanar da sunayen saboda su kasance a wannan wuri mai albarka. Sannan alhamdulillah, a daidai wannan lokaci mun samu isowar Khalifa Sheikh Malam Khalifa Shehu na Sheikh Malam Muhammadu Barbari da ke kwana huɗu, ya shigo wannan taro mai albarka. Shi ma muna masa barka da zuwa da shigo wannan taro mai albarka. Saboda haka a gabatar da wurin da zai zauna.
To alhamdulillah, madalla. To kusan ce lokaci ya yi, amma to alhamdulillah, alhamdulillah, ina ga mun zo gabar da ya kamata a ce an gabatar da kusan makasudin abin da ya tattara mu a wannan waje. Duk da ko akwai abubuwa da dama, to amma sakamakon shi mai girma babban bako, wato Alhaji Ibrahim Hamza Bayero, dan madamin Kano, alhamdulillah, kusan ce a cikin manyan bakin da aka gayyato, ina ga shi ne mutum na farko da ya fara zuwa wajen nan. Gaskiya wannan abu ya yi mana daɗi matuƙa gaya. Kuma tun jiya ya yi bayanin cewa to insha Allah zai yi cika alƙawari, ya kuma cika. Ya ce to amma shi ma yana so to Allah kafin 12 duk abin da ya kamata a ce zai yi yayi, domin akwai hidindimu da yawa a gabansa. To dangane da haka ne muka ga ya kamata a ce ko ba komai mun girmama wannan roƙo da kuma girmama wannan makaranta da kuma girmama wannan gayyata. To shine za mu tafi abu na gaba, wanda shine makasudin abin da ya tara a wannan waje. Alabashi daga bisani sai mu zo mu sauran bayanai. Muka yi ɗaukar da aiki Malam Kabiru cewa akwai mutanen da suka cancanci a ce an ba su takardar yabo saboda irin hidimtawa wannan makaranta da suke yi, ba dare ba rana, ba sanyi ba zafi, ba damuna ba rani. Duk lokacin da aka buƙaci su zo su yi wannan makaranta hidima, ba sa ƙasa a gwiwa. To gaskiya sun cancanci duk girmamawa da ya kamata a ce an yi musu, kuma za a yi musu a yau domin ba da wannan wato shahada. To alhamdulillah, Malam Kabiru, kafin mu kira wasu na ina jin.
To alhamdulillah, yan uwa, yanzu mun samu isowar ɗaya daga cikin jagororin na wannan jiha mai albarka, kuma sarkin yaƙi na wannan ɗariƙa ta mutu Tijjaniya, wanda alhamdulillah kafin a faɗi sunansa, ganinsa kawai na tabbatar mutanen wannan nahiya ta ƙaramar hukumar Nasarawa sun san ba baƙo ba ne a wannan nahiya tamu. Shi ne wato Sheikh Malam Nur Sheikh Muhammad Arzai. Daga jinsa kowa ya san kafafen yada labarai na jihar Kano ana jin irin gudunmawa da Sheikh Malam Nur yake bayarwa a kullum. Saboda haka mun ji daɗi, mun yi murna, mun yi farin ciki da ganin isowar mai girma tsohon mataimakin kwamanda na Hizba na jihar Kano, kuma mataimakin shugaban ƙungiyar samarin Tijjaniya na jihar Kano, na ƙasa kai na Najeriya, mataimakin shugaban ƙungiyar samarin Tijjaniya na Najeriya, shine Sheikh Malam Nur Sheikh Muhammad Arzai, ya shigo wannan. To alhamdulillah, to yau fa tawagar gata daga kuma maulanmu Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula, shehi shehi, shi ma ya shigo wannan taro mai albarka. To taron an yi shi akan gaba kenan, ya zo a gaba. To alhamdulillah, yan uwa, ga maulanmu Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula, shehi shehi, ya shigo wannan taro mai albarka. Ga shi suna gaisa da mai girma uban kasa, dan madamin Kano, Alhaji Ibrahim Hamza Bayero. To shi ma gashi ya samu wuri ya zauna. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, daman kamar yadda muke ta faɗa tun ɗazu.
Sannan a cikin wannan tawaga da Maulanmu Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula yake tafe, akwai ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya masu ba da gudunmawa sosai a wannan tafiya, shine Alhaji Shayabu na Sheikh Muhammad, na Sheikh Ayar Usman Bauchi. Shi ma daman wannan zawiya duk abin da za a yi da shi ake yi, kuma alhamdulillah ga shi yau shi ma ya shigo. Saboda haka mu ne masa barka da zuwa da shigowa wannan taro mai albarka. To alhamdulillah, kamar yadda aka faɗa daman tun ɗazu, jinkirin da ake ta ɗanyi na jiran shigowar waɗannan shugabanni ne wannan taro mai albarka. Da kuma alhamdulillah ga shi shigo akan gaba da ake so a gabatar da waɗannan 'yan sauka, wanda bayan an gabatar da su ne kuma za a gabatar da su su sanya albarka a wannan taro mai albarka. To saboda haka 'yan uwa, alhamdulillah, alhamdulillah, abinda muke nema a wannan taro ya samu, shine isowar shugabanninmu, waɗannan jagorori wannan makaranta, don su wato tabbatar da irin gudunmawar da ake bayarwa a wannan nahiya, a wannan makaranta mai albarka. To alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan kuma ina iya hango ɗaya daga cikin iyayen ƙasa, mai unguwa, mai fada, shi ma ya shigo wannan taro a yanzu. Saboda haka shi ma sai a nema masa wurin zama.
Yawa. To masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. To kamar yadda kuka gani, gaskiya taro ya ɗau harami kuma ya cika ya tumbatsa kuma ya samu tabarraki daga ɓangarori da dama. Gaskiya wannan makaranta ina ce ta yi gamdakatar irin waɗannan jigajigan malamai da ake alfahari da su a wannan ƙasa, musamman ƙasar musulunci. Gaskiya wannan makaranta ta yi, saboda wannan makaranta wannan shine karo na farko da take wannan bikin saukar karatun Alkur'ani na ɗalibai 24. Duk da ɗaya daga cikin iyalan Alhaji Yahaya ce akan ɗanyi, amma a cikin gida ne. To yau gashi ya fito fili har ya samu wato bakuncin waɗannan jigajigan malamai. Gaskiya mu ma muna masu farin ciki, annashuwa da alfahari cewa muna ɗaya daga cikin waɗanda aka kafa wannan tarihi a wannan makaranta, kuma muna alfaharin yau ga mu ma waɗannan jigajigan malamai da waɗannan jigajigan sarakuna muna aiki, ko kuma mun zo muna tare muna yin wato saukar karatun Alkur'ani mai girma, mu ma da mu a ciki. Gaskiya ba abin da za mu ƙara yi wa Allah sai godiya. Masha Allah, masha Allah, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. A takabir ɗalibai. Ba mu ji ba, a takabir da ƙarfi. To alhamdulillah, masha Allah, muna yi wa mai unguwa gama, wato Alhaji mai fada, shi ma ya shigo wannan waje inda ya gaisuwa. Na'am.
Alhamdulillah, Malam Salisu Hassan Gama.
Ina jin ka.
A wata sanarwa ce ta ƙara zuwa cewa mai girma Maulanmu Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula, bayan zuwan kansa da yi da kuma ya zo a wakilcin mai martaba Khalifan Tijjaniya na Najeriya, shine Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. To yana wannan wakilci akan wannan kujera ta wakilci shine yanzu a kanta.
Wato huluna biyu dai.
Yawa, huluna biyu bayan tasa da kuma ga wakilci da ya na halifa. Saboda haka in ya tashi zai jawabi.
To shi zai haɗe kenan.
Na'am,
da nasa da kuma wakilci.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
La ilaha illallah, ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah, ya Allah, ya Allah.
La ilaha illallah, ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah, ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah, ya Allah, ya Allah.
La ilaha illallah, ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
الله كتاب عزيز من عزيز منزل على أعظم الأرسال من له وتقوى. وذا الذكر هذا الرؤب يتلوه سرمدا. وكيف ترى جمع الحجيج على الصفا.
لا إله إلا الله، يا الله، يا الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Masha Allah, barakallahu fikum, a takabir. To yanzu za mu tafi inda za a raba waɗannan alluna da shahada da kuma ƙur'anai Da kowane ɗalibi yana da allo, yana da ƙur'ani, yana da kuma shahada. Yanzu za mu kira su domin su zo su karɓi waɗannan daga hannun mai albarka na ɗan madamin Kano, Alhaji Ibrahim, wanda shine zai miƙa musu wannan zayyana. To saboda haka ɗalibai akwai daga ɓangaren maza, akwai ɗalibai guda 11, inda da farko akwai Abdulrahman M Isa. Abdulrahman M Isa, sai a ɗan hanzarta saboda lokaci ko? Yawwa.
Allahu Akbar.
Masha Allah. Akwai Adam Usman Adam. Adam Usman Adam. Ah, to kuma ga wata gudunmuwa nan ina ga tana tahowa daga wato iyalan ko?
Eh, Alhaji Yahaya ne mai.
Ah?
Alhaji Yahaya ne mai.
Yawa. Yawa, daga Alhaji Yahaya mai mai ta hannun Alhaji Muntari Lale, ɗaya daga cikin iyalan nasa. To akwai wato Adam Usman Adam ya karɓa? To akwai Ahmad Ismail. Na'am, Adam bai karɓa ba, to ya je mana. Taso, taso, yi masa biki. Adam Usman Adam. Ga gudunmuwa nan ta ₦1,000 kuma har ila yau a kai. Sannan akwai Ahmad Ismail. Ahmad Ahmad, yawa. Ahmad Ismail. Sannan da akwai Aliyu Adam Ibrahim. Masha Allah. Akwai Awwal Sirajo Muhammad. Akwai Awwalu Abdullahi Abba. Adalla. Akwai Muhammad Awwal Yahaya. Sai Nura Alasan. Akwai Khalid Isa Umar. Yawa, kusa kai. Eh, to. Ai, dole yanzu za a ɗauka daga. Masha Allah, to. Madalla. To, yawa, a riƙa ɗauka saboda tarihi ba? Yawa. Madalla. To, mun faɗi Nura Alasan ko? To, akwai Khalid Isa Umar. Madalla, to a ɗau hoto. Yawa. Akwai Isa Ishaq Muhammad.